Shehu Talana. Wa za ya mai da halin Ɗan Fodiyo in ba sa Ahmadu Bello ba ne ba? Idan ana da rahe da uwa ake, in ana maganar Najeriya, gar ƙasa ta arewa tana gaba, don ƙasa albarka ta muke, tabbata tuta Shehu Talana. Wa za ya mai da halin Ɗan Fodiyo in ba sa Ahmadu Bello ba ne ba?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin Me Muke Ciki. Shirin da kamar kowane mako kan zo daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar NTA Gusau, inda mukan ɗauko wani batu mai muhimmanci ga rayuwar al'umma, mu kuma gayyato masana ko masu ruwa da tsaki a batun don yin tsokaci a kai. Wani ɓangare na aikace-aikace wannan tasha na ilmantarwa da kuma faɗakar da ku kan ababen da kan je su komo a matakin jiha, ƙasa da ma duniya baki ɗaya. To Allah cikin ikonsa, a wannan makon za mu dubi wani muhimmin ɓangare a ɓangarorin tafiyar da gwamnati mai ci yanzu a jihar Zamfara, wato abin da ya shafi lamarin addini. Shin wani hukunci, wace hoɓɓasa kawo yanzu gwamnati mai ci yanzu ƙarƙashin jagorancin Gwamna Dauda Lawal ta yi ta ɓangaren addini a wannan jiha ta Zamfara? Domin tattauna wannan batu, yanzu haka kai tsaye a ɗakin muna watso muku shirye-shirye, muna tare da mai baiwa gwamnan shawara ta ɓangaren addini, Honorable Malam Bello Isa Almufuti. Akramakallahu, muna maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da shi ne za mu tattauna a shirin na wannan mako, sai dai muna fatar za ku gafarce mu bisa kawo muku ko kuma soma shirin a makare. Wannan ya faru ne saboda wato ɗan tsaikon isuwar shi baƙon namu na wannan mako, sanadiyar tafiya da ya yi, sai yanzu Allah ya kawo mana shi. Don haka kusan za mu shiga kai tsaye a cikin wannan shiri. Akramakallahu, kamar yadda ni matashiya, wannan shiri kan ɗauko ɓangarora daban-daban na tafiyar da al'amuran gwamnati a jihar Zamfara. Yau shiga ta kawo ga wannan ɓangare naka, wato ɓangaren addini. Zan so mu yaye labulen wannan tattaunawa da jin shin wace hoɓɓasa kawo yanzu gwamnatin Dauda ta yi ɓangaren addini.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Yan uwa masu kallonmu na ciki da wajen jihar Zamfara, salamu min Allah alaikum wa rahmatuhu wa barakatuh. Babu shakka, kamar yadda ka yi tambaya, wato idan aka ce ɓangare-ɓangare, to shi addini baya da ɓangare. Duk abin da gwamnati ta samar wanda zai zama ta haƙiƙin maslaha ne ga al'ummata, to addini ya shiga a ciki. Domin shi addini dama Allah Ta'ala ya samar da shi ne domin samun sa'ada, ma'ana farin ciki ga su bayin Allah. Wannan shi ne dalilin samar da addini. Domin lokacin da Allah Ta'ala ya halicci bayi, ya samar da su daga babu, to saboda su samu sa'ada sai ya turo musu manzanni domin su zo da hukunce-hukunce da tsari. Domin idan babu tsari, to babu rayuwa. To wannan shi ke nuna cewa kenan shi addini bai da gefe.
Rayuwa ce gaba ɗaya.
Wato rayuwa ce gabaki ɗaya. Shi yasa duk abin da aka yi a cikin gwamnati, in dai adalci ne, to addini shine jagoran wannan abu. Kuma duk abin da aka yi zai yi ta haƙiƙin maslaha, ma'ana zai samar da farin ciki da samar da yalwa, ma'ana wato walwala ga al'umma. To addini shi ya jagoranci cewa a yi wannan ɗin.
Kuma
to kaga kenan addini ake wa. So kaga kenan shi addini bai da ɓangare. Illa ga tsarin gwamnati za a ce wannan ɓangare a kula da kaza, wannan ɓangare a kula da kaza. Ba zai yiwu ya zama cewa babu tsari wato na ɓangare ba.
Ƙarƙashin wannan tsarin
wannan shi ne. Domin ita kanta gwamnati ana samar da ita ne saboda ta kiyaye wasu abubuwa da ake ce ma daruratul khamsa. Domin idan babu su, to babu gwamnati. Na farko shine wato hifzuddin. Gwamnati Ta yi tabbatar da cewa ta kiyaye addinin al'umma.
Na'am.
Ma'ana mutane sun zama masu tarbiyya, mutane sun zama masu istiƙama, mutane sun zama masu kula da haƙƙoƙan junansu a rayuwarsu ta yau da gobe.
Na'am.
Sannan na biyu shine wato hifzun nafsi, kare wato rayukan al'umma. Ma'ana ya zama cewa gwamnati ya zama wajibinta ne ta yi tsaye ta samar da aminci da tsaro a cikin al'umma. Al'umma ya zama sun zauna lafiya kuma suna cikin wato aminci.
Aminci. Na'am.
Wannan aikin gwamnati ne. Na uku shine hifzul aqali, kuma ya zama cewa gwamnati ta hana wato duk wani abu da zai sa hankalin al'umma ya kau.
Hankali.
Misali kamar abin da ya shafi kayan shaye-shaye da maye da duk wani abu wanda ko da al'umma ta saba da shi ga al'ada, amma kuma yana cutarwa ga lafiya, yana gusar da hankali.
Maye. Na'am. Na'am.
To aikin gwamnati ne ta ga cewa ta hana wannan. Kaga duk wannan addini ya zo da shi.
Ƙwarai da gaske.
Sannan hifzun nasl da kuma kiyaye wato mutuncin al'umma, wato a hana karuwanci, a hana duk wata baɗala da za ta zubar da ƙima da darajar ɗan adam.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan duk aikin gwamnati ne.
Na'am.
To kuma a ciki gwamnati tana buƙatar taimakon al'umma wajen ganin cewa ta yi tahqiqin wannan mas'uliya da Allah ya ɗora mata.
Na'am.
A wannan janibi kenan. Sannan na biyu, mutane suna kallon cewa a'a, ai aikin addini shine a ga gwamnati tana gina masallatai ko tana gina makarantu ko tana ba malamai kuɗaɗe ko wani abu makamancin wannan ko gyara.
Wanda mafi yawanci a zahiri abin da aka ɗauka kenan.
A'a, duk abin da zai zama tahqiqin maslaha ne ga al'umma, aikin addini ne.
Aikin addini ne. Na'am.
Misali yanzu ka ɗauki ala sabili misal, ka ɗauki titunan nan da ake yi. Samar da titi wajibi ne ga gwamnati domin al'ummata su samu walwala.
Na'am. Na'am.
Ya zama cewa mutumin da zai tafi yanzu misali ka ɗauki ala sabili misal daga nan Gusau zuwa Ɗan Sadau, kilomita 80 da wani abu ne.
Ƙwarai.
Kaga kenan ya kamata a ce minti 30 40 wanda daga Gusau za a ce Ɗan Sadau a yo hulɗa a dawo.
Ka kai Ɗan Sadau. A dawo. Ƙwarai.
So amma sai a ɗauki awa 5, 6 ba a tafi saboda babu hanya.
Saboda rashin kyawu.
To sai aka zo sai gwamnati ta ce ta ba da wannan hanyar a yi ta.
Na'am.
Kuma yanzu haka ana nan ana yi. Wannan hanya za ta ɗauki wata 18.
Ƙwarai da gaske. Ana yi.
Kaga shekara 1 da wata 6.
Ƙwarai.
To wannan shi ake ce ma gwamnati, kuma aiki ne na addini.
Na'am.
So amma wanda bai sani ba sai ya ɗauki cewa a wannan wani aiki ne ba aikin addini ne ba, bai da wata alaƙa da addini.
Ƙwarai. Bai da wata alaƙa da addini.
Yanzu idan gwamnati ta samar da asibiti, waye umarni da aiki kiwon lafiya?
Na'am. Allah.
Ai Allah ta'ala shi ke ba da lafiya, amma ya ce ka nemi lafiya daga nan ko in za ta kai ka bayan duniya.
Ƙwarai. Ƙwarai.
In Allah ya tashi baka lafiya a cikin gidanka sai ya baka.
Ƙwarai.
Amma abin da ake ce ma akhzu bil asbab, ma'ana ka te ka nemi magani ko ina ne, ibada ce.
Ƙwarai.
To sai aka samar da asibiti, aka samar da likitoci, aka samar da kayan aiki waɗanda ba sai mutumin Zamfara ko Gusau ya tashi ya tafi Zaria ba ko ya tafi Sokoto.
Ko Sokoto ko Kano.
Mutumin Ƙaura wanda suke wannan zone ɗin aka tanadar da kayan aiki.
Na'am.
Mutumin Zurmi in bai da lafiya da ta wuce ƙaramar hukumar Zurmi, Ƙaura zai zo.
Maimakon sai ya zo Gusau.
Maimakon sai ya zo Gusau ko ya tafi Sokoto.
Na'am.
To kaga duk wannan aikin addini ne.
Wato honorable, ƙwarai.
Domin an samar da walwala ga wannan al'umma kuma an taƙaice mata wahala.
Wannan matashiya tana da matuƙar muhimmanci, amma kasancewar lokaci ya ƙaranta gare mu, ina ga bari mu cira ta kai tsaye zuwa ga abin da su jama'a suke kallo kai tsaye yana da alaƙa da harkar addini.
Na'am. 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 Na'am.
Kamar yadda muka sani, jihar Zamfara jiha ce wadda aka ɗabbaka tsarin shari'ar musulunci.
Gaskiya ne.
Akwai ma'aikatan lamuran addini, akwai hukumomi waɗanda aka ɗora alhakin tafiyar da wannan tsari.
Na'am.
Shin da wannan gwamnati ta zo, wani tasiri za a cewa kawo yanzu ta yi ga wannan ɓangare?
Wato shi yasa na maka wannan shimfiɗa. Yana da wato har ko da yaushe yana da kyau mutane su fahimci cewa wani ma fahimta jagora yawa addini, kuma wani fahimta ita gwamnati ta wa addini ta yadda za ta tafiyar da shi.
Na'am. Na'am.
Misali gwamnatocin da suka gabata sun ɗauki cewa wato bunƙasa harkoki a mu'assasat na addini kamar shi ne taimakon addini.
Misali yanzu sai a ce ma'aikatar lamuran addini tana wa'azin mako, tana raba wato shanu ga maulidi, tana raba raguna ga lokacin layya. Wannan ba shi ne aiki na addini ba. Abinda aikin addini, menene zai kawo al'umma ci gaba? Domin wannan wasu mutane ne ya shafa su ɗai.
Ko ma'abuta addini ne.
Ma'abuta addini ne kawai ya shafa. To amma wanda shi ba malamin addini ne ba, ko kuma bai shiga cikin wato activities na karantarwa addini ko wani abu, bai da haƙƙi? Kaga yana da haƙƙi. Abinda shari'a ta zo da shi, duk abinda zai yi ta haƙiƙin maslaha wa al'umma, ya zama adalci ne ga al'umma, to shi ne wannan gwamnati ta hiba wato ƙarfi. Ba magana ce ta ɓangare kaza ba. Kamar yadda na ce ma, addini bai da gefe. Yanzu mu a janibinmu, idan gwamna ya gina asibitota, ya sa kayan aiki, to ya yi aikin addini. Muna da ayoyi da hadisan Annabi alaihi salatu wasallam da suke nuni da inganta harkar lafiya. To kuma mai girma gwamna ya yi wannan. Idan muka ɗauki hanyoyi na sufuri da za a yassare ma mutane, muna da duka maganganu da musulunci ya yi na umarni da gwamnati ta samar da wannan. To kaga kenan ba magana ɓangare cewa kuma a wannan janibin gwamnati ta yi ayyuka da yawa waɗanda ke nuna ƙaunarta da kuma soyayyarta da girmama addinin musulunci da ma'abuta addini. Ala sabilil misal, wannan gwamnati ita ce ta fara zuwa da tsari na hana wato malamai masu karantarwa a cikin Ramadana, ma'ana na tafsiri. Ta zo da tsarin ba wani malami da zai zo ya roƙi cewa a sashi a, ita ce za ta duba duka. Sai da muka sa malami 58 a kafafen a ɗauki nauyin karatunsu, domin mun lura da abubuwa na rayuwa suna ƙara tsada, kuma kafafen yaɗa labaran nan suna ɗauke da nauyi mai yawa.
Wato a nauyin
Idan da ana yin abun 150,000 ko 200, yanzu magana ce ta miliyan 1, 750,000. To kuma a yanayin da ake ciki, sai ka ga a wasu wurare ba a iya biyan waɗannan kuɗi, sai gwamnati ta ɗauke wannan nauyi. Malami ma bai sarar ba, sai dai ya ji an zo an ce NTA sun zo za su ɗauki karatu ne, gwamnati ta ɗauki nauyi. So kaga ko da mutanen masallacin sun haɗa kuɗi za su zo su biya, to sai su yi wata buƙata. Kaga wannan gwamnati ta yi wani aikin addini ta wata hanya da ba zuwa aka aka nema ba. To a haka malami 58 muka ɗauka wato a ƙananan hukumomi 14 na jihar Zamfara a wannan azumi. A wancan bara da ta wuce mun ɗauki malamai wato 38. A bana sai muka ƙara suka zama 58. So a wannan ɓangare kenan. Sannan an yi samina kamin a shiga tafsirin, kuma aka yi ƙoƙari majalisar malamai ta jihar Zamfara, UCC, ta shirya samina ta wato bita da kuma wayar da kai da samar da wato wani ilimi wanda zai haɗa kan malamai da kuma girmama saɓani da yake tsakani na fahimta addini, a ga cewa an girmama kowane ɓangare da fahimtar shi. Kuma an yi nasara ga wannan, wanda gwamnati ta shirya wannan, ta kira a kowace ƙaramar hukumar mulki, aka kira malaman wannan ƙaramar hukuma na kowane ɓangare suka halarci wannan samina, kuma aka yi aka ƙare, kuma aka sadar da zumunci. Wasu malaman ba su taɓa ganin wasu malamai ba, suka gansu a rana, aka sadar da zumunci, kuma wannan gwamnati ta ɗauki nauyin wannan. Kuma a bisani ma aka ba da kyaututtuka da allowances ga mahalarta wannan samina ɗin. To kaga duk wannan wasu ayyuka ne wanda ba a saba da su ba. So kuma bayan wannan, gwamnati ta yi ƙoƙarin ganin cewa la'akari da su malaman nan, wannan aiki da suke suna yi ne kawai fi sabilillah, ba don a biya su ba. So kuma sai gwamnati ta dubi ya kamata a tallafa musu da wani abu wanda wato ko da bai taka kara ya karya ba, ya zama dai zai taimaka musu wajen tsayawa su gudanar da wannan aiki a lokacin watan Ramadana. Aka samu wato buhun gero da na masara aka ba kowane ɗayansu, wanda kusan mutum 300 na waɗannan malamai da aka gayyato suka halarta, suka amfana da wannan ɗin. So kaga duk waɗannan kamar su ne mutane ka son su jiya. Mu kuma tunaninmu ya wuce nan. Ba wannan ma ba abu ne wanda ya kamata a faɗa ba don an ba wani malami wani incentive ko wani so, amma ƙila ya la'alla Mai kallo zai ga cewa to ai kaga dai sun dawo ga maganar titi ko sun dawo ga maganar gina makarantu ko waye, kenan ɓangaren harkar addini ba wani abu da aka yi. Wanda kuma a yanzu nan akwai tsare-tsare da gwamnati take da su na ganin cewa ta faɗaɗa wato wasu masallatai, ta ma inganta su, ta gyara su. Kamar misali masallacin Sambo Ɗan Ashafa da ke hannun riga da gidan gwamnatin jihar Zamfara. Tuni an riga an ba da kwangilarsa kusan naira miliyan 2,000, wanda za a sake inganta shi, a sake mai fasali ga baki ɗaya ya zama na zamani, kasancewarsa kusa ga gidan gwamnati, domin ya zama cewa wato shi garin Gusau da yake shine hedikwata, an samar da wani yanayi kyakkyawa a wannan masallaci da kuma wato yanayin wurin na fadar gwamnati. Kuma masallacin Rabi'a ma yana da akwai wannan tunani kan shi, wanda a yanzu haka an sa mashi sola ga baki ɗaya, kuma an sa mashi sabon carpet. Wanda zawiya ma tuni mai girma gwamna ya ba da umarni cewa a je a duba a ga cewa an faɗaɗa ta. In ka lura cewa tana wuri ne yana da cunkoso, duk sanda za a yi wata munasaba za a ga wurin ya cunkushe saboda gine-gine, so kuma da rashin yalwar fili. To mai girma gwamna ya riga ya ba da dama cewa a je a duba a tabbatar da cewa an rushe wasu wurare domin a faɗaɗa zawiya, ya zama cewa akwai iska da ventilation da za a dinga samu, ganin cewa al'ummar wannan mu'assasa sun samu yalwa da kuma walwalar gudanar da harka ta addini a wannan wurare da ma wasu wurare da yawa.
Bayan wannan batu na inganta wuraren ibada, Na san ko da wannan gwamnati ta zo akwai tsari da ta isko na kyautata masu jagorancin ibada a masallatai.
Na'am. Na'am.
Tun daga su limamai, na'ibai, khadimai da ladanai.
Na'am.
Shin me kuka yi ta ɓangaren tabbatarwa ko inganta wannan tsari?
A babu shakka, kamar da ka sani, mai girma gwamna lokacin da ya shigo ya nemi ya kawo wato tsari wanda zai tabbatar da adalci a tsarin aikin gwamnati a jihar Zamfara, wanda a take ya naɗa kwamiti wanda za su yi verification ma'aikata in general, kowace sector, kuma wanda haka ya tabbatu, wanda aka dakatar da wannan sector ta limamai da ladanai da na'ibansu, ganin cewa an yi bincike na ƙwaƙwaf, saboda akwai zarge-zarge da wasu abubuwa da ke nuna cewa wasu kuɗaɗen da ake claiming cewa limamai ake ba suna tafiya ne wajen wasu, wanda a ƙarshe aka ba wa AA Gusau consultancy na ganin cewa ya yi verifying adadin masallatan Juma'a da ake da su a Zamfara da limamansu da hadimansu da na'ibansu, wanda cikin mutum limami da na'ibi da hadimai 11,000 ya samu nasarar tantance 5,000 da wani abu, wanda a tuni mai girma gwamna ya aminta a biya su kuɗinsu na shekara guda da aka yi ba a ba su ba, kuma a ci gaba da biyan su, wanda tuni wannan tsari ya ci gaba tun watanni 6, 7 da suka wuce. Daga baya kuma sai ya zama akwai adadi mai yawa na kusan mutum 6,000 da ba su shiga wannan ba. Wasu kuma matsalolinsu an riga an tantance su, an yarda da su, amma suna da matsaloli na bankuna ko matsalolin account number ko sunan banki an canza. Su ma tuni muka roƙi mai girma gwamna tare da wato SA political da kuma mai ba gwamna shawara kenan akan harkokin siyasa da shi kwamishinan lamuran addini, wanda aka samu yanayi mai kyau, aka yi magana da shi mai girma gwamna, kuma ya ba da dama cewa wato formula ɗin da shi AA Gusau ya bi ta tantance masallatan, wato formula ce mai nauyi wadda da wahala wasu su tsallake, saboda akwai matsala ta rashin tsaro, saboda sai an je masallacin ka an maka thumbprint, an ɗauki hoton masa, to wani wuri ba zai yiwu a tai ba. So ka gani, so bisa ga wannan sai muka roƙi a sassauta waɗannan ƙa'idodin domin a samu dai da yawan su a yi capturing ɗinsu, tunda an tabbatar da cewa akwai su ɗin. So kuma mai girma gwamna ya aminta, ya ba da dama ga ita ma'aikatar lamuran addini, aka tai aka tantance su, aka yi kwamiti na musamman na amintattu. Dr. Atiku shine chairman na wannan kwamiti, wanda Liman Aleru, Abdullahi Aleru, ya zama mataimakinsa, da wasu Manyan muhimman mutane wanda ake kyautata ma zato cewa za su tsaya a yi adalci, kuma suka tafi dukkan masarautunmu 19, suka tantance limaman nan da ba a riga an yi capturing ɗinsu da ma waɗanda suke da matsala. Kuma wani abin sha'awa, sai aka haɗa da ma'aikatar finance da shi consultant wanda ke albashi, domin duk wanda aka zo aka ba ya a tabbatar da cewa ba za a dawo a ce a yana da matsala account number ba ko kaza. Wanda a yanzu nan, a yanzu haka da nake magana, a cikin azumin nan aka ba mai girma gwamna report an gama. Kuma mai girma gwamna ya ba da tabbacin wannan wata na huɗu ƙarshen shi za a biya waɗannan limamai, kuma za a biya su arrears kamar yadda aka biya waɗancan bi iznillah. So kaga wannan ɓangare kenan. Sannan akwai ɓangarora da yawa wanda aka taɓa a ɓangaren wato harkar addini, musamman abin da ya shafi su malamai. Mai girma gwamna ya ƙaddamar da majalisar malamai, kuma ya ba ta cikakkar damar da ba taɓa ba majalisar malamai ba, domin verification da aka yi wanda ya sanadiyar dakatar da adadi na mutum 4,000 da ɗoriya na ma'aikatan jiha. Mai girma gwamna bai aiwatar da wannan ba sai da ya kira majalisar malamai da ainihin auditor general da kwamitin da ya ɗora ma amanar wannan aiki, ya ce su wa majalisar malamai bayani na yadda suka yi wannan aiki bisa ga amanar da ya ba su, domin shi bai sani ba, su suka sani. Duk abin da suka kawo mai ya ba su amana kuma tsakaninsu da Allah. Idan sun yi gaskiya, Allah ya sani. Idan sun yi wani abu kuma, wannan hisabi ya rage tsakaninsu da Ubangijinsu. So wannan majalisar malamai aka gwada mata waɗannan gashi suna amsa salary biyu, waɗannan kuma a shekarunsu sun yawa na aiki, shi yasa aka dace su, kamar sun yi extension, ya kamar su yi ritaya, waɗannan kuma a ghost workers ne, waɗannan kuma a replacement ne. Duka dai aka yi bayani, aka tattara adadin waɗannan mutane. To gwanin sha'awa, sai majalisar malamai sai ta ce, "To, Your Excellency, muna godiya da ka girmama mu, ka kira mu." Ya ce dalili shine ku ne za a koma muku a ce gashi an yi zalunci, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza.
Gwamnati magana.
Wa gwamnati magana. To muna son ku san dalilin da ya samu kai wannan. So bisa ga wannan, majalisar malamai suka yi godiya kuma suka yi farin ciki. Sannan suka ce, mai girma gwamna, wannan ba zai hana mu amshi korafi ba, muna da dama, doka ta bamu. Idan muka yi bincike muka tabbatar da cewa wanda ya shiga cikin wannan dakatarwar kuskure aka yi aka sa shi, bai cancance shiga ba, wato kamar an yi masa ba daidai ba bisa kuskure, to mai girma gwamna, muna son ka buɗe ƙofa ka mu dawo domin a tabbatar da cewa an yi adalci, tunda adalcin nan shi yasa aka yi wannan, domin a samu wasu su shigo, 'ya'yanmu da jikoki da ƙanne suna neman aikin nan, amma dalilin wasu sun riƙe wasu kujeri, su ba su samu dama.
bai cancance shiga ba su samu dama Kuma ya aminta.
So ko mai girma gwamna ya aminta, ya ce duk sadda kuma yanzu haka an kawo ƙorafe-ƙorafe da yawa waɗanda suke da alaƙa da wannan, kuma ana ganin haske, domin ana binciken yana nuna akwai wasu waɗanda lalle sun shiga cikin wannan tsari bisa ga kuskure. To wannan kaga ayyuka ne waɗanda in ba a bayani mutane ba za su sani ba.
Kuma kila ba wannan ɗaya ba, shi mai girma gwamna ya bar ƙofar shi buɗe ga majalisar malamai.
Kwarai ko, domin majalisar malamai ta yi sanadiyyar mutane da yawa da suka je suna ta shari'a da gwamna da gwamnati a kan kuɗaɗe da suke bi tun gwamnatoci da suka wuce. Ta shiga ta yi bincike, ta tabbatar da haƙoƙinsu, kuma an yi magana da mai girma gwamna ya sa an biya su. To kaga ita wannan ta zama wata rahama. So kaga ɓangaren addini ayyukan da ake yi ba su da adadi. Kamar yadda na ce ba mu ba mu da gefe, duk inda aka yi wani abu da zai zama adalci, ya zama kuma farin ciki ga al'umma, to aikin mu ne.
Sai dai inda kila a hukumance an ka ce nan za ku kula da shi.
Wannan to shi Kwarai da gaske.
tsari na gwamnati. To mai girma mai ba da shawara ta musamman ga gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal kan abin da ya shafi lamuran addini, ka koro da bayanai. Na san ba iyaka abin da ya kamata ka faɗa kenan ba, amma ana nuna ma lokacin da aka ɗiban ma wannan fili ya kawo jiki, kuma tilas nan za mu dakata. Sai dai kila insha Allahu nan gaba kaɗan za mu sake gayyato ka domin ka ɗora kan inda ka tsaya. Godiya ta musamman gare ka bisa wannan dama da ka samu ka shigo cikin wannan shiri.
Honorable Malam Bello Isa Almufti, muna godiya ƙwarai da gaske.
Assalamu alaikum wa
Sai kuma waɗanda suka yi mashi rakiya, akwai Suleiman Isa, wanda shine jami'i daga ma'aikatar yaɗa labarai ta jiha mai kula da waɗanda za a gayyato domin shigowa cikin wannan shiri, da kuma Abubakar Aliyu, wanda shine jami'in yaɗa labarai mai kula da ma'aikatar lamuran addini ta jiha. Muna godiya ƙwarai da gaske. A madadin ɗaukacin abokan aiki, Jamil Ibrahim Gusau ke shirin ko salamu alaikum, haɗu a wani mako.
Idan ana da rahe da uwa ake, in ana magana Najeriya, gar ƙasa ta arewa tana gaba, don ƙasa albarka ta muke, tabbata tuta Shehu talana. Wa za ya mai da halin na wadiyo, in ba za a Amadu Bello ba ne ba. Idan ana da rahe da uwa ake, in ana magana Najeriya, gar ƙasa ta arewa tana gaba, don ƙasa albarka ta muke, tabbata tuta Shehu talana.